Waɗanga masu harkar sadarwa, cewa da waɗanda aka sani a al'adance a nan Jamhuriyar Nijar, cewa da Sahel, Niger Telecom, Moov, Airtel da Zamani. Gashi yau da sahen ga wato kamfanin ma'aikata hukuma wadda ke kula da sa ido game da yadda kuke gudanar da ayyukan ku, wadda a turanci ake ce ma ARCEP, ta kire ku gaba ɗaya baki ɗayan ku. Shin kana iya ga mana menene dalilin wannan kira da ta yi muku, saboda jama'ar ƙasa sun ce ba su yarda da wannan ƙari da kuka yi ba?
Na gode muku wannan tambaya da kuka mini. Effectivement, a cikin août ARCEP ta haido wata décision ta wanda ake ce ma prix plancher, tarif plancher. Tarif ne wanda suka tsara ba ka iya sabka ƙasa gare shi. Suka ce ma opérateur gashi tarif kin, in kai dominant ne ga tarif kinka, in kai non dominant ne ga tarif kinka, amma bai kamata ba kai ƙasa ga wannan tarif kin. Kana iya yin tarif kinka, mais kakka yi sake ka sabka da wannan tarif wanda suka ba da.
Kamar akwai wani farashi da aka ƙayyade ko?
Eh, haka ne mana.
Na'am.
Tunda shi kasan kasuwanci dole ne a tsara shi, in ba a tsara shi ba kenan matsala za a samu. Don ka a samu matsala ne tsakanin opérateur, wani ya zo ya kashe kasuwa, wani ya zo ya maida abin vraiment wanda dai vraiment bai gamsar da mutane ba. Shi yasa don su ARCEP suna nan don samu su tsara wannan kasuwanci. Voilà.
To, tambaya ta biyu.
An waye gari cewa an ga ƙari yadda mutane suka saba sayan data na intanet, yanzu abin ya sauya, inda wasu mutane da dama, ƙungiyoyi suna kiran cewa a kauce muku, a muku yajin aiki, mutane kasa sayan intanet. Yanzu wani irin sako ne za ku gaya mutane bayan wannan taro da kun kai? Akwai sauyi?
Bayan wannan taro da muka yi, an fahimci juna, an gane ke an samu matsala wajen communication. Kenan bai kamata ba a samu matsala wajen communication. Duk matsala da take wajen ta communication ce za a samu barka cikinta. Donc shi ne kun gani dai weekend kin ga, samedi dimanche kin ga, bisa WhatsApp irin information kin da aka samu. Ai incriminer ke ARCEP, alors que ARCEP ba su da laifi bisa ga wannan. Su sun tsara abu yadda ya kamata. Mais opérateur ne ba su fahimci juna ba, ko ne ya ba da farashin shi yadda ya gani haka nan ne wajen shi. To bai kamata ba haka ne. Kenan an gane mu juna, insha Allah opérateur za su gyara.
Ya tambaya ta ƙarshe shine, shi wannan farashi da kuka ba da yanzu sabo, za ku sake dawowa kan shi ne ko ku a'a za ku kaɗar sauƙi a cikin shi?
Eh, za a duba a gani, ko ne opérateur zai duba a gani yadda ya ba da, ya duba a gani menene ya kamata. Tunda abu in ka sashi kana aiki ne dan population. In population ta ce wannan abu da kai bai yi ba, kenan dole ka dawo. Dole ka dawo. In baka dawo ba kenan kai ne za ka samu matsala.
Jama'a, barka da zuwa tashar labarai da dumi su ta Mai Dalili Info News Niamey Niger. Domin neman sanin cikin irin halin da duniya ta kwana, ku ziyarci tashar mu a shafinmu na YouTube, ku rubuta Mai Dalili Info News, sannan ku danna ƙaraurawa. Muhawara, tattaunawa, hikayoyi, tsokaci, labaran wasanni, kiwon lafiya, sharhi da kuma nazarin wasu daga cikin rahotannin da jaridun ciki da wajen ƙasa suka wallaho a kowane mako. Tare da Mai Dalili Info News, kunne da idanuwanku su ne hujja.